Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana farkon azumi lafiya, wanda gashi mun zo kusan ƙarshen shi lafiya. Zakatul fiɗiri zakka ce wajiba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta akan dukkanin musulmi gabaki ɗaya. Wato mafi yawanci ana fitar da zakkan nan ga wanda yake ƙarƙashinka ko kake ci da shi, misali kamar mata ko 'ya'ya ko iyaye ko ƙannai ko wanda ya kama da haka wanda suke ƙarƙashinka kake ci da su. Kuma sa'an nan ana fitar da mafi yawancin abincin da ake ci a cikin gari, shine galibi qutul baladi, misali kamar shinkafa, kamar masara, kamar dawa, kamar gero da 'yan uwansu. Sannan kuma shine ana ba da muddin nabi, wato huɗu ko kuma sa'i ɗaya, shine wanda yake kai muddin nabin huɗu ga kowane mutum ɗaya. Sannan idan ba a samu wa'annan abubuwan awo ba, to akan nemi tafin hannu matsakaici na mutum mai girma amma ba ƙarami ba kuma ba mai girma cancan ba, sai a auna shi a kuma ba mutum a cikin tafi huɗu, shine na mutum ɗaya. Sannan kuma ana ba da ita ne kafin a tafi sallah. Wato abin da ya sa wannan tana da hikima sosai, domin a ba wa waɗanda ba su da shi, musamman a talakawa ko zuba hannu ko kuma wanda ayar Alƙur'ani ta lissafo ake ɗaukan zakka ɗin na ake ba su mutum takwas. Ana ba su saboda a sauƙaƙe musu wahalhalu ko kuma a jin wani baƙin ciki na cewa ga lokacin sallah ya yi an sha ruwa, su kuma ba su da abin da za su ci a gidajensu. Sannan kuma alhamdulillahi